Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da ganin wannan rana ta Laraba, 19 ga watan wato Muharram Alharam, hijira 1444, daidai da 17 ga watan 8, miladiya shekara 2000 da shekaru 22. Allah cikin ikon shi ya sake haɗa mu a wannan hamshakin masallaci namu na Juma'a don ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gaba, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Muhammad Khalil, ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka sha kan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, irin su Alhaji Ibrahim Yalwa, Alhaji Alhassan Dirba, irin su Alhaji Muhammadu Mai Ɗan Kunne, Alhaji Yusuf, Alhaji Abubakar, irin su Alhaji Ahmad, da dai sauran 'yan uwa da wanda na ambata da wanda ban ambata ba, maza da mata, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa jinya ta zama kafara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba Allah ka ba su zuriya ɗaya ba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa, 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, littafin da muka fi sani da Askari. Darasinmu na yau darasi na 249, ga ma sabon wani ɓangare na ilimi. Malam ya ce faslun, wannan wata mararraba ce, wani ɓangare ne na musamman da zai karantar da mu yin shari'a da mutumin da baya nan. Kana iya kai ƙarar mutumin da baya nan, sawa'un an san garin da yake ko ba a san garin da yake ba, kana iya kai ƙararsa kuma a yi muku shari'a kuma a yanke hukunci. Wannan duka shari'a ta zo da shi ta addinin musulunci. Wannan ba abu ba ne wanda yake baƙo. Saboda haka duk mutumin da kake da matsala da shi, gashi ba ya yi tafiya, ba san inda yake ba ko an san inda yake, kana iya kai shi ƙara. Mata da mijinta ya gudu ya bata tana iya kai ƙara. Mata da mijinta ya ɓata tana iya kai ƙarar shi. Kowa dai ana iya kai ƙarar shi kuma a saurara. To bayan mutum ya je ya bi ƙa'ida ya shigar da ƙara na wanda zai shigar, na matarsa ne ko na wata mata ko kuma dai na wani ɗan uwa ko kuma wani abokin hulɗa ko makamantansu, to alƙali zai nemi shaidu. Ina abokin shari'anka? Baya nan. Ina ya tafi? To ni ma dai ban sani ba, bana ganin shi a garin nan. To alƙali zai sa a je a nemo ƴan uwan shi mutumin. Ina wane? Baya nan. To kun tabbatar da wane da wane suna hulɗa? Eh. Shi ke na sai a ce to kai ka kawo shaida. Man asbata haqqan ala ghaibin, wanda duk ya tabbatar da wani haƙƙi da yake bin wanda baya nan, Duk wanda ya tabbatar ya kawo shaidu, cikakkun shaidu adalai, suka ba da shaida wane yana bin wane kuɗi, wanan baya nan, wane yana bin wane kaza, amma wanan baya nan, ya kawo shaidu tabbatattu, hukima lahu ba da ihlafihi, to za a ba shi haƙƙinsa bayan an rantsar da shi. Wato bayan ya kawo shaidu guda biyu ko sama da guda biyu, alƙali ya tabbatar da wannan abu nashi ne, to shikenan sai a ce to za ka yi kuma rantsuwa. Allah shiga bata malam, na kawo shaidu, ya ce eh, wannan sunanta yaminul qada, wato rantsuwan yanke maka hukunci, rantsuwan baka gaskiya. Shaidu sun gaya mana cewa kana bin wani kuɗi, to amma ya biya bai biya ba su ba su sani ba, to sai ka rantse akan bai biya ba, domin ta yi su shaidu ne na su an bayar. Wancan mutumi da zai bar gari ya zo ya warware bashi, su ba su sani ba. Shaidar su sun tabbatar da cewa wane ya ba wane kuɗi, ya biya bai biya ba ba su sani ba. To ba za a baka kuɗi ba sai ka rantse, sai ka rantse wallahi wane har ya bar garin nan bai biya ni ba. Shikenan sai a ɗauki kuɗin ka biya in ya bar kuɗi. In bai bar kuɗi ba, a ɗauki kadararsa a sayar, ita ma kuɗi ce, a biya ka. In ya dawo kuma, in ya biya ka ko wani abu, to ya shigar da sabuwar ƙara. Amma dai wannan shari'a riga an gama da ita. Saboda haka ko da mutum yana da shaidu cikakku, wanda yake shari'a da shi baya gari, to ba za a ba shi haƙƙinsa ba, ba za a tabbatar masa da gaskiyarsa ba sai ya yi rantsuwa. Shine ce ba da hilafi ala adabil iqtida'i, bayan ya rantse akan cewa shi bai biya shi ba, wal ibra'a lahu, kuma bai yafe masa ba. Zai rantse wallahi bai biya ni ba har ya bar garin nan, kuma ni ban yafe masa ba. Rantsuwa ba ta kare ba. Wal ihalatu, kuma bai haɗa ni da wani in karɓi kuɗi na ba. Rantsuwar sai ka faɗi maganganu uku kenan: wallahi har ya bar garin nan bai biya ni ba, kuma ban yafe masa ba, kuma bai haɗa ni da wani ya biya ni ba. To shikenan sai alƙali ya zartar da hukunci. Summa in kana lahu malun hukima bi istifa'i ato haqqihi min. To shikenan sai alƙali ya rubuta shari'ar da shaidun da komai da komai, sai ce to ka tafi da wannan shari'a ka kai wa alƙalin Illela. Shikenan alƙalin Illelan ya je buɗe, tunda duk Najeriya ne. Shikenan, ni ne alƙali wane, wane ya kawo ƙaran wane mai kama kaza, mai siffa. Mun gane wannan ko? Shine wa illa, idan babu kuɗi babu kadara, inta alhakimu ila mawdi'i kasbihi, sai shi alƙalin nan garin na Jos sai ya tura zuwa ga inda abokin rigimar yake zaune, a Lagos ne, a ina ne, bi kitabin, da wasiƙa, wasiƙar kuma maktumin, Tare da tambari na kotu. Ya tadammanu subutul haqqil mahkum bi, kuma wasiƙa za ta ƙunshi shari'a da shaidu da komai, kuma an riga an yanke hukunci, ba sabuwar shari'a za a yi ba. Ya shaɗu adalani. A ƙarshe idan alkali ya gama rubuta wasiƙan, zai nemo shaidunsa na kotu guda biyu su shaida lalle shi yayi wannan, annahu katabahu, cewa alkali ne na Jos mai sunawa ne ya rubuta, wa katamahu, kuma shi ya sanya masa muna da shi. To cikin wasiƙar kuma kaga wasiƙar za ta ɗanyi tsayi kenan. Wa yujalla fihi al-mahkumu alaihi, sannan za a bayyana wanda aka yi ma hukuncin. Sunan shi Tanko, kuma dogo ne, baki, mai uku uku, sannan yana da hararagarke, yana ɗingishi, ko siffofinsa dai wanda za a gane shi. Ba za a ce Tanko kawai a je a kamo Tankon da ba wannan Tankon ba. Za a bayyana siffar shi ƙarara, bima yumayyizuhu an ghairihi, da siffar da za ta bambanta shi daga wani. Ana faɗan siffar, in aka kalle shi za a ce shi ne. Fa in iltabasa alal manquli ilaihi, idan abin ya cakuɗewa shi alƙali da aka kaiwa, alƙalin Lagos, lamarin ya cakuɗe masa, ko na Illela ko ma na ina ne, to lam yahkum, da hukuncin ba. Misali, kamar ya ga wani rubutun ya ɗan goggoge, ko ya ga wani waje inda aka faɗi wata kalma mai mahimmanci kamar an ɗan yage ta, kaga ba za a yi abin nan ba. Lam yahkum, ba zai taɓa yin hukunci ba, hatta yasbuta annahu al-muradu, sai an tabbatar da wani shine. Ko aka kawo masa Tanko guda uku, duka dogaye baƙaƙe, kowanne Tanko ne kuma anguwarsu ɗaya, to kaga ba zai yi hukunci ba sai ya tabbatar da wanne Tanko ne cikinsu, annahu al-muradu, cewa shi ake nufi. Yashhadu adalani indahu bi zalika, wato kuma ya nemo shaidu, ce to Tanko mai kama kaza, mai kama kaza, mutumin Jos da ya dawo Illela da zama, ko ya dawo Konni da zama, ko ya dawo wane ne, kun tabbatar shi ne wannan? Ce sun tabbatar. Musamman ma ya ƙi bayyana kanshi. Ya ga za a zo a karɓo wasu kuɗi nauyaya a wani, kaga ba zai yadda shi ba ne. To kana al-maktubi ilayhi aw ghairihi, aka tabbatar da cewa wanda aka rubuta maganar nan zuwa gare ka ne, ranka ya daɗe, ko zuwa ga alƙali, ba kai ba ne, alƙalin guri kaza, sannan kuma wannan mutumi shine, to shikenan sai a zartar masa da hukunci. To idan ba a san inda yake ba fa? To kaga maganin a tura wasiƙa ma, to ina za a tura ta? Sai dai a zartar. In yana da kuɗi a ɗau kuɗin a biya, in yana da kadara ita ma kuɗi ce a biya. In ba shi da shi sai a zartar da hukunci, a ce to Allah ya dawo da shi lafiya. In ya dawo sai a kamo shi, a kawo shi gaban alƙali. In aka zo gaban alƙali, sai alƙali ya karanta masa rule kawai: ranar kaza ga watan kaza, wane ya shigar da ƙara, yana ƙararka akan abu kaza, shaidunsa kuma da wane da wane, kotu kuma ta yarda da wannan shaidu nashi, kotu ta tabbatar da wannan shaidu, waye waye waye, saboda haka kotu ta hukunta ka ɗau kuɗinsa ka bashi. To ba wani uzuri, ba wani magana, yayi bashi kawai. Ba wani uzuri, ba wani uzuri. In kana da wani uzuri, nan da kwana 30 sai ka yi appeal. Laifin masu laifin media ne. Laifin media ne. A ba zai murdu ba, haka yi ya riga ya karye ne, suka yi manage ko to ba za su yi wani eh laifin ku ne. To ku daina mana manage mana, ashe mana fallasa.
A haka idan mata ta kai ƙaran mijinta baya nan, alƙali ya bincika sai ya hukunci. Aka tabbatar da baya nan, bai bar mata abinci ba, kuma ita ba za ta iya zama ba, ba shi da gida da za ta ci gaba da karɓan kuɗin haya, bai kuma naɗa wani wanda zai dinga ba ta abinci ba, shi kenan sai a kashe masa aure. Ba a jingine aure ba, ba a jingine aure, wannan jahilci. Mijinki baya nan, to bari a jingine, in ya dawo in ta yi aure sai sabon miji ya haƙura. Dala ga ji shirme da Allah. Ai kashe auren ake murs. Idan ya dawo ba ta yi aure ba, sai ya karɓi kayansa. Idan ya dawo ta ɗaura aure ba ta tare ba, sai ya karɓi kayansa. Idan ya dawo ta tare, sai ya nemi sabo bazawara. Ko da ita tana so ta dawo, ba za ta dawo ba. Sabon miji ya samu mata. Haka ake. To wallahu alam. Babi ya ƙare kuma sai mu bar shi haka. In ba nan ba yana ake jingine aure, aka ce wata tabarma. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Khuluqul Mu'min na a Sheikh Dr. Mustapha Murad, Allah ya rahama masa. A darasinmu na 189, inda za mu tashi anwa'ul wafa'i, kala-kalan cika alkawari. Alkawari kala-kala ne, cika shi ma kala-kala ne. Mala ya ce wal wafa'u anwa'un, shi cika alkawari kala-kala ne. La yakunu al-abdu wafiyan haqqan, bawa baya zamantowa mai cika alkawari na gaske na tabbas, illa iza tahaqqaqa biha kamila, sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa ko waɗannan bayanai waɗanda za su zo, ya cika su cikakke. A min azami alwanil wafa, yana daga cikin manya-manyan kalan cika alkawari, alwafa'u ma Allah ta'ala fil uhudi, cikawa Allah alkawari cikin alkawuran da kuka yi da shi. Wato mafi girman cika alkawari, ka zamanto ka cika wa Allah alkawari. Allati qata'aha al-abdu bainahu wa bain rabbih, wacce ɗan adam ya tabbatar da ita tsakaninta da ubangijinsa, sai ma ma'akadahu bil aymani aw nuzur, musamman ma wacce ɗan adam ya yi ta da rantsuwa, wallahi zan yi kaza wa Allah, wallahi zan yi kaza wa Allah, ko na yi alwashi, na yi alkawarin zan yi wa Allah kaza. To wannan alkawarin shi ya fi cancanta, shi ya fi mahimmancin ka cika shi. Allah ka ba mu ikon cikawa. Ƙala tabaraka wa ta'ala, Allah mai yawan albarka maɗaukaki ya ce, wa bi ahadillahi aufu, kuma alkawarin da kuka yi wa Allah to ku yi ƙoƙarin ku cika shi. Duk alkawarin da kuka yi wa Allah to ku yi ƙoƙari lalle lalle ku cika wannan alkawarin. Wannan yana nuna mana mahimmancin cika alkawari, bayan alkawarin sallah, bayan alkawarin azumi, wanda wannan duk mun ɗauko shi a ranar da Allah ya karɓi alkawari a gabanmu, wato tare da mu. To ranar da muka ɗaukar wa alkawarin Allah, to wannan dole mu cika. To bayan wannan kuma to akwai sauran alkawura wanda kai kake ɗora wa kanka. Wallahi zan yi sallah raka'a 1000, to shikenan, bismillah, sai kai ta yi, Allah ba da sa'a. Na yi wa Allah alkawari zan yi azumi guda 100, to shikenan, sai kai ta yi har ka samu ka gama. Wa qad amara Allahu ibadahu an yufu bin nazar, Allah ya umarci bayinsa lalle lalle su cika alkawari Fi miqatihi, a daidai lokacinsa, ala hay'atihi, bisa yanayin alkawarin. Ka ce yau ranar Laraba za ka yi sallah raka'a biyu da ƙarfe 10 na dare, to kaga yau ta yi, saura 10 na dare in ta yi sai ka cika. Duna ziyada, ba a buƙatan ƙari, au nuqsan, kuma ba a buƙatan ragi, au tagayyur, ba a buƙatan kuma canji. Kar ka ce sallah kai azumi, ba a san wannan. Kar ka ce azumi kai hajji, ba a san yin wannan. Kar ka ce za ka yi abin nan sadaka sannan kuma sai ka mai da shi sallah, ba a yin wannan. Abin da ka ce za ka yi shi za ka yi. Ƙala jalla sana'uhu, Allah wanda yabansa ya ɗaukaka yake cewa wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa su alhazai da suke zuwa aikin haji, to cikin aikace-aikace da suke yi a wajen aikin haji akwai bakance. Menene bakance? Alwashi. Menene alwashi? Alkawari. Na yi alkawarin zan yanka wa Allah bijimin sa a Maka. To shikenan kuma sai Allah ya kai ka Maka. To kaga shikenan, wal yufu nuzurahum kenan, sai ka cika bakancanka. To irin wannan dabba idan ka yanka ta ba za ka ci ba fa, saboda ta talakawa ce. Ka riga ka ce ka yi wa Allah alkawarin za ka yanka wa talakawa bijimi, to sai ka yanka kuma gashi kana sha'awa, to ba za ka ci ba, domin na talakawa ne. In ko tsautsayi ya sa ka ci, za ka biya. Za ka je ka sai nama daidai gwargwadon wanda ka ci, ka sake bayar da shi sadaka, domin ba naka ba ne. Jama'a, mun gane wannan ko? Akwai dabbobi da mutum idan ya je aikin haji in ya yanka su to ba zai ci ba. Ga ɗaya dai mun samu, wacce wa alkawari zai yanka ba zai ci ba. To haka nan mutumin da ya tafi da dabba ta nafila ce, zai yi yankan nafila, yanka na nafila, to kafin ya je gurin yankawa sai ta kasa, ma'ana tana son ta mutu, sai ya yanka, ita ma ba zai ci ba, sai ya bar wa talakawa. To haka nan mutumin da ya kashe barewa ko ya harbi barewa, ya zamanto an ce ya ba da akuya, in ya yanka akuyan nan ita ma ba zai ci ba, domin sakamakon farauta ne wannan ko. To haka nan mutumin da ya sa kaya na gida, riga da wando, ya fesa turare, ya yanke farce, aka ce a wannan sai dai ka sai saniya. In ya siya yanka shi ma ba zai mene ba. Guda nawa kenan? Guda huɗu kenan. To duk ba a cin waɗannan. Amma ka yi hadaya na tamattu'i ko na ƙira ne, wannan za ka ci, ba wani matsala. Mun gane wannan ko? To shine wal yufu nuzurahum, sannan wal yatawafu bil baitil atiq, sannan su yi dawafi a wannan ɗaki yantacce wanda ba taɓa samun yan mulkin mallaka sun je wajen ba. Wannan ɗaki mai yantar da mutane, duk wanda ya shiga wajen ya riga ya tsira. Ko masu ɓuya a aikin hajji a Maka ne, in aka biyo su a guje suna shiga wajen, to dole sai a taka birki a ba su. Sun zama yantattu kenan, ba za a shiga wajen a kama su ba. Wal yadawafu. To Allah ka ba mu iko. Wa mada Allahu jalla wa alal abrara, Allah mabuwayi maɗaukaki ya yabi kubutattun bayi, li'annahum wato yatakhallaquna bi hadha al-khulq. Su bayi mutanen kirki, mutanen arziki, salihai, suna ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a ta cika alkawari. Wajazahum alaihi bil janna, sai Allah ya saka musu da aljanna sakamakon lura da cika alkawari. Faƙala ya ce innal abrara, lalle salihan bayi, mutanen kirki, kubutattun bayi, ya shirabuna, ranar tashin alkiyama suna sha min kasin, daga wani irin kof, kana abin da ya zamanto cikin kof ɗin nan Mizajuha, an gaura giyar da take cikin kofin ko abin da yake cikin kofin, an haɗa shi da wani irin kafura, wani irin kafur, ba na turare irin namu mai ɗaci ba, a wani irin kafur ne na aljanna malam. Shi yasa Allah ya ce kar ka ɗauka kafir ne irin namu, ainan wani irin marmaro ne, wani irin ruwa ne malam. Ya sharabu biha ibadallah, ya sharabu biha ibadullah, wanda bayin Allah suke shan shi. Allah ka sa da raba mu. Yufajjirunaha, tana bulbulo da shi tafjiran, bulbulowa ba na wasa ba, sabo ne. In ka je wajen sabo ne, bulbulowa yake yi, ba tsohon ruwa ba ne. Waɗannan mutane yufuna bin nazari, suna cika bakancansu, suna cika alwashi da suka yi. Waya kafuna yawman, suna jin tsoron wani masifaffen yini, kana sharruhu mustatira, wanda sharrin yinin tartsatsi yake yi, watsuwa yake yi cikin filin alkiyama. Domin an je filin alkiyama wuta tana wurgo kuma wato tartsatsinta cikin mutane, ka annahu jimalatun sufur. Sai zai ga tartsatsi yayi sama kawai zai je ya samu wani ya danne shi, ana masa sanne da zuwa, tana jiransa kenan. To suna jin tsoron wannan yinin, Allah ya kare mu. Wa yutimuna ta'ama, suna ciyar da abincinsu ala hubbihi, tare da suna son abincin, tare da suna son abincin suke ciyarwa gawa miskinan, suke ba wa marashi, suna ba wa marashi abinci, wa yatiman, suna ba wa kuma maraya, maraya wanda ubansa ya riga ya mutu, wa asira, suna ba wa wanda yake bawa ne, kamamme ne, ko kuma mutumin da talauci ya kama shi ya mai da shi kaman bawa. To suna ciyar da abinci zuwa ga irin waɗannan mutane. Saboda haka jama'a, kun ji halayensu, bayan sun cika alkawari kuma suna ciyar da abincinsu ga miskinai, ga marayu, ga kuma waɗanda suke ba su da shi. Wannan rayuwa tamu muna biyewa yanda Allah ya juya zamaninsa, sai muna biyewa kuma muna zamantowa maruwata. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido. Cewa shinkafa ta tashi, cewa komai na duniya ya tashi, daga kai sai kai, ko daga kai sai iyalanka, baka tunawa miskinin kusa da kai, baka tuna marayan kusa da kai, baka tuna mutumin da bashi ya masa katutu. Wannan fa ba zai kai mu ko ina ba. Ciyar da abincin nan aiki ne wanda yake yi wa mutum sanadiyan shiga aljanna. Ciyar da abincin nan babban lamari ne. Ku daina yin rowa, ba kwa iya ciyar da kanku, Allah ne yake ciyar da ku. Kuma kowa ka ba shi abinci to ka yi tattalin Allah ya ƙara maka kenan. Saboda haka kar mu biye wa cewa wai abubuwa sun yi tsada, yanzu kowa kawai in ya iya allansa ya wanke, wannan duka bata taso ba. Akwai talakawa, akwai marayu waɗanda suke jiran mu taimake su. Allah ya ba mu abin taimako. Ya ce bayan wannan, inna ma nut'imukum, suna cewa ku sani cewa mun ciyar da ku ne liwajhillah, domin fuskar Ubangiji. La nuridu minkum jazaa'a, ba ma neman wani sakayya, ba muna nufin wata rana ku saka mana ba ne, wala shukura, kuma ba ma nufin sai kun gode mana. Duk mutumin da ya abu dan Allah to baya jiran godiya, to sai dai kai da aka yi wa kuma ka gode. Duk da bai dace shi ya tsaya yana jiran godiya ba, to kai kuma ba daidai ba ne ya zama baka gode ba, domin rashin gode wa mutumin da ya maka alheri rashin gode wa Allah ne. Saboda haka godiyar in yayi ma madalla, in bai yi ba gaba ma an ka samu ka sake bashi. Ko shi bai gode ba, to amma gaban ka samu ka bashi, kar ka ɗauka yare na ne. A wani haka mutumin yake, wani solo biyo ne, bai san abin da ya kamata yi ba, shi yasa sai a bashi abu bai godiya ba. Yace wato inna nakhafu, lalle mu muna jin tsoro, min rabbina, daga Ubangijinmu, yawman, muna jin tsoron wani masifaffen yini, Yini ne na bala'i, yini ne jarababbe mala. Abusan, yinin wato fuskar yinin a ɗaure take, ba walwala a cikin yinin. Ƙamtarira, sannan ya yi tsananin haɗarai, ba wasa, shi kanshi yinin ba wani walwala, bala'i ne da masifa kawai. In kaga ka samu walwala, kai ka je da kayanka. Saboda haka ya ɗaure fuska, ya ƙara turɓunewa. Duk wanda ya je ba gaskiya zai sha wahala. Saboda haka waɗannan mutane tunda sun cika alkawari, sun cika bakance, sannan suna taimakon marayu, suna taimakon miskinai, suna taimakon waɗanda ba shi ya musu katutu, fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan bala'ayyan rinin. Shi kanshi Allah ya ce sharra yawm, sharra zalikal yawm. Shi yinin yana da sharri. Wajazahum, kuma ya saka musu, bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi. Sun yi haƙuri, kana son abincinka ka bayar, kana son kuɗinka ka bayar, kana son bacci a gado ka zubar da bargo ka tashi ka yi nafila, kana son kaza ka yi domin tuna wancan guri. Sai Allah ya saka musu sakamakon haƙuri jannatan, ya ba su wata irin kyakkyawar aljanna. Ita aljannan ma ba san kalarta ba sai mutum ya shiga ciki. Shi yasa ya ce jannatan, bai ce aljanna ba, saboda alherin da yake cikinta ya kai ya kawo. Kamar yadda ya kira wancan yini kuma yauman, bai ce alyauma ba. Saboda bala'insa, saboda masifarsa, Allah ya mai da shi na kira. To Allah ya kare mu, Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Wa harira, ya ba su wata irin tufafi mai ɗan karen tsada wanda aka hana maza sawa a duniya sai a lahira. Allah ka ba mu. Muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kashingide akan wasu irin gadaje. Malan, wato gadaje ne na musamman. La yarawna fiha shamsan, cikin aljanna ba a ganin rana. Allahu akbar. Rana she daga filin kiyama sai ta tafi abinta, an sallame ta. Nan ne muke bi neman rana. La yarawna fiha shamsan, ba rana. Wala zamharir, ba sanyi. Kun ga kwana biyun can ana ta abubuwa a aljanna, babu zamharir. Normal. Wadaniyatan alaihim zilaluha, malan inuwar gidan aljanna kusa da su take, ba sai ka tafi neman inuwa ba. Wa zullilat qutufuha, sannan 'ya'yan itatuwan kuma an hore musu. Da ka yi tunanin apple sai kaga ya miƙo kanshi a jikin kuma itaciyar. Sai kaga kawai abu ya shigo. In kana kwance ne, daidai kwanciya. Ba sai ka ta kana haka kana a la la. Sai kai bat, jira yake ka taba kawai. Shi ma ba za ka tsinka ba, kana tabawa sai irin wanda kake so. Da ka tuna da ɗan wake, ka sa ko wanda zai tunanin ɗan wake ba. To wafiya ma ta shayi ma da abu da mutum yake so. Alhaji Danjuma na musamman da mai da yajinsa. Allah ka ba mu aljanna da rahamaka. Malam, wa zullilat qutufa, an hore musu yayin itatuwan ciki, tazlilan, horewa ba na wasa ba. Malaman tafsiri sukan ce in kana tsaye zai zo daidai da kai, in kana zaune daidai, in kana kwance, duk inda kake kawai zai zo daidai da kai, irin kuma wanda kake so.
Ba za ka ga wani kala da ba wanda ba shi ka tuna ba. To kaga lalle aljanna ta kai aljanna. To Allah ya ba mu aljanna da rahamarsa, Allah ya sa mu gama lafiya. To shikenan, ya ishe mu haka. Bari mu zauna a aljanna na mu dan huta, kar mu je mu debo wani abu kuma. To bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To amin. Eh. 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 Eh mana. Wani mutum ne aka ɗaura masa aure da mata, ikon Allah kafin a kai masa amarya sai Allah ya mata rasuwa. Allah ya masa rasuwa ko? Shine ya rasu kafin a kai ta. To kaga ta ci sadaki, sannan kuma ta ci gado, sannan kuma ta ci takaba. Eh, za ta yi masa takaba wata 4 daga lokacin za a kai ta gidan. Za a ɗauke ta a kai ta ɗakin da ya kama haya ko ɗakin da ya shirya mata, sai ta zauna ta yi takaba wata 4 da kwana 10, sannan kuma a ba ta gadonta. Allah ya samu dace. Na'am. Amin. Eh. Mai tambaya ne yake tambayan cewa mutane ne suka haɗa magariba da isha. To sai wani mutum ya yi magariba a wani waje, sai ya zo ya samu suna tahiya. To sai ya kabbara ya bi su sallan isha. Ya ɗauka raka'a ta biyu ce, ashe ma ta ƙarshe ce. To da suka yi sallama ya samu ya tashi ya kawo isha a take, ya zamanto ya haɗa kenan, ya samu mana. Ai kaga ba zai tashi ya sabuwar ikama ba. Kabbara wannan da ya shi kenan ta yi san masa, sai ya tashi ya kawo ishan shi shi kadai, alhali kuma sallah ce da aka haɗa ta. Amma wanda bai samu komai ba har an yi sallama bai samu komai ba, to shi ba shi da dama ya haɗa, sai dai ya je gida ya jira lokaci ya yi, sannan ya sallar isha'insa. Ka fahimta? To madalla, na'am. Shikenan ya sauƙaƙa al'amari. Wannan zamanin idan mutum aka yi ƙararsa, alƙali ya rubuta a je a same shi a can garin da yake, to sai a tafi da hotonsa da komai, kaga an samu sauƙin al'amari kenan. Yawa, na'am. Alaikum salam.
Bisa ayan nan da muka karanta yanzu na inna nakhafu min rabbina yawman, daɗin nan sai a ce addu'an kama kunama aya ce. Kar ka je kan ɗarira ɗin.
Eh, da ganta masa ne. Eh, shi izala yana cewa da an ba su wani laƙani cewa inna nakafu min rabbina yawman abusan. A karkace kamnin kawai zaka ce, karkace ɗarira ɗin maganin kama kunama ne. To ba maganin kama kunama ba ne. Eh, na'am. Amin. Na'am. Na'am. Eh. Eh.
An yi amfani da kuɗi. Sai magadan da suka ci kawai a bar kuɗi ba za a biya ba kawai. Yaya hukuncin wannan yake malam?
Wani ne ya ci bashin gwamnati, to ikon Allah kafin ya biya sai kuma ya rasu. To magadansa sai suka ce ba za su biya ba. To bashi da yake Allah ya kawo mana shugaban ƙasa mai adalci Buhari, ni a wajena mai adalci ne.
Ni a wajena, ko ba haka ba, bashinsa kala-kala ne. Idan bashi wanda za a biya ne, za ka ba da komai da komai, takaddun gida ne ko takaddun gona ko wane ne. To wannan ai magada ma ba su je su ce ba za su biya ba. Eh, su ce ba za su biya ba, za su ga abin da zai biyo ba. Amma idan irin na Buharin nan ne, na kyauta ne. Eh, shi na Buhari na kyauta ne. Ko a baka bashi, Yahudi zai iya baka 10,000 ba wani. Ko bankuna da kake ganin suna bayarwa, to sun san sun kama BVN ɗinka ne. Suna da BVN ɗinka. Daga nan zuwa shekara 100 in ka sa kuɗi za su janye kuɗinsu. Amma ba bashi irin na Buhari, wannan kyauta ce daga shugaban ƙasa da ba a taɓa yin kamansa ba a Najeriya, mai raba kuɗi. Ni dai ban samu ba, amma wallahi mutane sun samu. Ko ka ja haushinsa ko waye, ni inda na fahimce shi kenan. Akwai wanda ya samu miliyan 1, akwai wanda ya samu 500,000, akwai wanda ya samu 200,000, akwai mai 60,000, akwai 'yan 5,000-5,000 wanda ba a san iyakacinsu ba. Ba a taɓa yin shugaban ƙasa kamar wannan ba. Kuma in an yi ka faɗa, ko kana jin haushinsa yanzu ya yi wannan, ko bai yi maka ba ya yi wannan. Kuma zamaninsa jefa bama-bamai ya yi sauƙi a masallatai. Mu duk mun ga wannan. Yawwa. Saboda haka in ma yana da wani laifi daban to can. Saboda haka mu a tsarinmu na faɗan adalci, mun ga shugaban ƙasan da ya nuna mana Najeriya za a iya raba kuɗi. Matarka ta je asibiti a auna ta a ba ta kuɗi, an yi a wannan gwamnati. Ko ba a yi a Plateau ba, an yi a jihar Kaduna.
Tun daga kan Sardauna.
A to, ba sai ku yi ta faɗan sharrinsa ba, tunda ku ba ku san alheri ba. Duk wanda bai san alheri ba, kar ya faɗi alheri. Amma ya yi alheri, ya yi laifi, in yana yin laifi, ya yi laifi, wannan kuma daban. Dan na ce bai adalci kar ka ce. Saboda haka malam, idan bashi na Yahudu ne, mutum ma kar ma ya ce ba zai biya ba, dole zai biya. Ai zai zo ya ga takarda ma kawai an shimfiɗa ta. Eh, to wannan bashi na dole a biya ne, amma irin wannan bashi na Baba Buhari, bashi ne da an faɗa ne don ka ji daɗin sarrafa kuɗin. Ba wani abu za a biyo ka da shi ba. Mun gane wannan ko? Allah ya saka da alkhairi. Malam, me kace?
Malam, kamar wanda ya alƙawarin zai tafi Makka zai yanka.
Eh.
Sai ya haɗa niyyar yanka na abin nan, na hadaya, sai sa da niyyar wancan ma yayi.
A bai yi ba, ba zai yi two in one ba. Wani dama kai baka da koko ba kai wa Allah alkawari ne. Wani mutum ne ya ce zai yanka raƙumi wa talakawa fi sabilillah. Sannan kuma sai ya je ya tamattu'i ko ya ƙirani. Sai yana son wannan raƙumin ya zama shine na tamattu'i, shine kuma na talakawa. La, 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 la. Sai ya yanka wa talakawa raƙuminsu, sai ya nemi akuya a madadin tamattu'insa. Ko ya yi azumi in ba shi da hali. Yawwa, to dattijo kai ne?
Bayanin ka ne, ni ma zan faɗi abin.
Yawwa, ƙara mun ƙarfi.
Shugaban ƙasar da aka ciyar da 'yan firamare ba.
To, ka gani ko? To.
Ba a yi ba, duk ɗan Bauchi ne an yi a state ɗinmu. Ciyar da firamare yaro da safe sai dai a mishi wanka da ɗan robansa na kunu, a je a zuba mai shinkafa da kunu da ƙosai.
Masha Allah.
To, jama'a kun ji. To kuma kaga alhamdulillah ba mu da wani matsala. Tunda dai ba zaɓen nan zai koma ba, balle da ne ku ce to waɗannan mutane an riga an gansu. A gaskiya ce in ta zo ka faɗa. In yayi wani laifi daban ka faɗa, wannan daban. In kuma yayi abin daɗi ka faɗa ko baka samu ba. Malai su ni ban samu ba. Na cika, na cika, na cika.